Daga hatta a fagen da'awa, malamai kuna cin amanar al'umma idan ya zamanto za ku so kuna karantar da mutane kyakkyawan ɗabi'u, kuna koya musu zamantakewar aure, kuna koya musu tsalki, wankan janaba, arwalla, yin sallah, amma kun ki karantar da su tauhidi. Wannan cin amanar al'umma ne. Saboda kaddara mutum ya iya wankan janaba, ya iya arwalla, ya iya sallah, ya iya yadda ake hajji, ya iya zakka, ya iya zamantakewar aure, ya sadar da zumunta, yana da kyakkyawan ɗabi'u, amma yana tsumbule cikin shirka. Wallahi duk waɗannan ba za su mare shi a wajen Allah. Shi yasa ga Mu'adh ibn Jabal, lokacin da Annabi ya tura shi a Yaman, yace falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Abu na farko da zaka kira zuwa gare shi kalmar shahada, ka inganta tauhidin su. Amma me yasa da yawa cikin masu da'awa ba su son kira zuwa ga tauhidi? Saboda duk mai kira zuwa ga tauhidi za ka yi baƙin jini a wajen mushriki. To su kuma da'awar so suke su birge kowa, so suke kowa ya zama nasu. To hatta manzo Allah ba kowa yake son shi, sai masu imani, sai masu tauhidi. To in dai irin da'awar Annabi za ka yi, sai ka koya mutane tauhidi sallallahu alaihi wasallam.